Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 14. Ok, motoci nawa za mu ɗauka? Eh, tambayar yana gyara links ɗinsa. Biyu mana, direba ya tuƙa mu kai da abbanku a mota ɗaya ko bai yi ba? It's okay, mu je to, ya fice. Duka suka bi sa da kallo. Mamakin yayan nasu Zuhura ke yi, ta san yadda ya Bilal ke mararin dawowar Abba. Amma yau gabaki ɗaya ba shi da walwala. Dukkansu cikin damuwa suke da halin da yayan nasu ke ciki. Har Momi daurewa ta kawai ta ɗauki jakarta. Sai dai ta alaƙanta hakan da ciwon kan da ke damunsa. Sai dai za ta yi ƙoƙarin gano ainihin matsalar tasa. Tafe suke a mota shi da Ramla, minti-minti sukan kalli juna. Haka kawai yake jin kansa wani iri. Mai yasa zai ɗauki Ramla ya tafi da ita taryar abbansa? Anya ya yi wa Jidda adalci kuwa? Ko da yake ai aminiyarta ce, ba wani abu ba ne, kuma ai ita ma 'yar uwarsu ce. Sa Abdallah ta kira sunansa cikin wani irin yanayi, haɗe da zuba masa ido. Driving yake yi, bai ko kalle ta ba kusan sakan 40. Sannan ya ɗan juyo, menene? Girgiza kai kawai ta yi. I feel uncomfortable ne shi ne kawai. Yanzu idan na je wajen taryar Abba a matsayin wa na je? A matsayin ƙawar matarka ko sakatariyarka ko ƙanwarka? Lokaci ɗaya ta jero masa tambayar. Furzar da iska ya yi. A matsayin ƙanwata kuma matar da nake so in aura a karo na biyu. Ya yi maganar fuskarsa tamke, ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Ya yi hakan ne kawai don kada ta musa masa, kada ta ce masa komi. Zaro ido ta yi ta dafa ƙirji, tsintar kanta ta yi cikin tsananin bugun zuciya. Da ƙyar ta haɗiye wani miyau. Kawai ba ta yi tsammanin Abdallah ya yi mata wannan furucin ba. Ta yaya? Yaushe har ta samu kansa haka? Ko ko dama can shi ma son ta yake yi? Katse mata tunani ya yi. Ga motar su Bilal kuwa a gabanmu, ina ga su Umma sun yi nisa. Murmushi ta ta sunkuyar da kai, kunyar Umma nake ji. Murmushi ya yi ɗan kalle ta. Sosai yake son halayyarta. Komi na rayuwa ta fi Jidda. Mai yasa Jidda ba ta koyi da halin ƙawarta? Tun baya kula ta har ta samu galaba a kansa. Kusan a tare motocin suka isa airport, daidai saukar jirgin su Abba. Su Afi suna waje duk sun fito daga mota har su Umma da ke gefe ita da momin su Bilal. 'Yan matan duk su biyar suna tsaye waje ɗaya, dukkansu fuskokinsu ɗauke da farin ciki. Tsayuwar motar Abdallah ya jawo hankalin 'yan matan. Afi ce ƙarama, ita ce ta daka tsalle. La ga ya Abdallah ya iso. Amma ya yi ƙoƙari, ƙila ya baro wajen aiki da wuri ya sa bai samu hold up a hanya ba. Jidda da ke gefensa tana daddanna waya, jin an ambaci sunan Abdallah gabanta ya faɗi. Ta kasa daurewa, ta ɗago kyawawan idanuwanta ta ɗora su a kansa. Yana ƙoƙarin rufe mota, kafa motar da ido tai. Ganin an buɗe ɗayan side ɗin gaban motar. Ramla ce ta fito. Da sauri Jidda ta zaro ido tana kallon su. Rufe motar suka yi a tare suka jero. Wani kallo Mina da Rumaisa suka yi wa Jidda, sai kuma suka saki murmushi. A tare suka tako zuwa gare su. Anti Ramla, sannu da zuwa, da ke ya Abdallah ya zo? A tare suke mata tambayar. Jinjina musu kai tai ta rungume su cike da farin ciki. Eh, cewa yayi zai zo taryar su Abba, shine na ce bari in zo ni ma in samu ladar su Abba in gaishe su. Ina su Umma? Ga su can da momin su Zuhura tsaye jikin mota. Rumaisa ta nuna su da yatsa. Sunkuyar da kai Jidda ta yi, wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta. Babu ƙaƙƙautawa. Idanuwanta duhu-duhu suke gani. Ramla da mijinta a filin jirgi. Me ya haɗinta da biyo su taryar iyayensa a filin jirgi? Dafa ƙirji ta yi, wani irin kishi ne ke ƙoƙarin jefar da ita a tsayen da take. Ko dai Ramla ita ce matar da Abdallah ke cewa zai aura kuma idonsa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ramla ce. Me Ramla ke yi da mijina? Tambayar kanta take yi a fili take maganar muryar tana rawa. Ji ta yi an dafa ta. Da sauri ta juya. Afi ce suka yi ido huɗu. Anti, yau kin tabbatar da magana ta? Gashi kina tambayar kanki me Ramla ke yi da mijinki. To bari in baki amsa. Soyayya, domin alamu sun gama nunawa. Hawaye ne suka suɓuce wa Jidda suka shiga gudu a fuskarta. Waigawa ta ta hangi Ramla tsugunne gaban su Umma tana gaida su, Abdallah na tsaye a gefe. Bilal kuwa ya jingina da jikin sit ɗin mota idonsa a buɗe, yana hangen diramar da ake yi. Tabbas waccan Ramla ce. Ramla ƙawar Jidda tare da Abdallah suka zo. To mai ya kawo ta? Dama ta san alaƙarsa da Abdallah ne ko ko dama Ramla ta sanarwa da Jidda waye shi? Kansa ne ya ɗaure.
Nan da nan jijiyoyin kansa suka fito ruɗu-ruɗu a gefen goshinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake furtawa. Ya dafa kansa. Me yasa Jidda take kuka? Ganin Abdallah da Ramla? To me hakan ke nufi? Hango su Zuhura ya sun yi wajen da Afi da Jidda ke tsaye. Dukkansu ganin Jidda na kuka suka yi jugum-jugum. Ɗago ido Jidda ta yi ta kalli Zuhura. Gabanta ya sake faɗuwa ganin kamannin Bilal sak a fuskar Zuhura. Kallonta take yi ko ƙifta ido ba ta yi. Hakan ya sa a sanyaye Zuhura ta gaida ta. Ina yini, Anti Jidda? Afi ce ta ja numfashi, yaran aminin Abba ne, kuma yayansu aminin ya Abdallah ne. Na san baki san su ba. Ya bi. Katsewa Afi magana Rumaisa ta Afi ga su Abba. A tare suka kwasa a guje duka 'yan matan suka nufi dattawan da ke takowa. Dukkansu sun sha shadda iri ɗaya, fuskokinsu cike da annuri. Har Abdallah da sauri ya nufi su Abba da ke tahowa. Momin Bilal kuwa waige-waige ta shiga yi tana neman Bilal bata gansa ba. Zura hannu ta a jaka ta ciro waya ta kiran namba ɗinsa, is not reachable. Oh, me ke damun yaron nan ne wai? Yanzu ga mahaifinsa ko ina ya shige oho. Halan yaro na, wai ina Bilal ban gansa ba tun zuwan mu Hajiya. Bai da lafiya ne, na san ya kwanta a mota. Su Abba suka ƙaraso inda su Umma ke tsaye gefe. Ramla ce ta sunkuyar da kai, ganin su Abba ya sa ta zube a ƙasa. Ina wuni Abba, kun iso lafiya? Dukkansu suna fara'a suka amsa. Abban Abdallah ya ce a'a, wace ce wannan kuma, ko mun samu ƴa ne? Umma ta yi dariya. Kusan hakan ne, don ‘yarka ce ita ma. Masha Allah. Abdallah ya runguma daɗin Bilal suna gaisawa. Abban Abdallah kuwa cewa ya ban ga zuwan ku ba tunda ban ga yaro na ba, ina Bilal ne? Abba ba shi da lafiya, kamar yana mota, in ji Rufaida. Ina surukata? Waige-waige dukkansu suke, sun san Jidda yake nufi. Abdallah sai lokacin ya tuno da tana wajen. Wato ita ba za ta fasa mugun halinta ba. Yanzu duk yadda Abban suke mugun son ta a filin jirgi ma sai ta nuna hali, sai ta nuna wa duniya suna faɗa. Ga ta can zuwa Abba. Afin Abba, kin yi missing ɗin Abba ko ina Zuhura ne? Ga ni nan Abba. Ai da na yi fushi ka tambayi kowa ban da ni. Cike da shagwaɓa ta yi maganar, duk suka sa dariya. Tsugunnawa Jidda ta yi, barkanku da zuwa Abba, kun iso lafiya. Cike da girmamawa ta sunkuyar da kai. ‘Yar dariya Abban Bilal ya yi, lafiya lau. Yanzu muke tambayar ki, ashe kina nan kin ɓoye? Murmushi ta ba tare da ta ce komi ba. Dukkan su rankayawa suka yi suka nufi motocinsu. Tunda Bilal ya hango Abban sai ya sauke murmushi. Daga cikin motar sai lokacin ya ɗan ji farin ciki a zuciyarsa, yana son Abbansa sosai. Ya san motarsa Abbansa zai shigo, su ma waɗancan motocinsu suka nufa. Jidda kuwa ana ta shigar mota daga baya ta tsaya tana kallon su har suka shige. Umma ta riƙo hannun Ramla suka shiga motarsu, yayin da Abba da Abdallah suka shiga mota ɗaya. Mamaki ne ya lulluɓe Jidda. Abdallah ya mamance da ita a wajen, ko kallon inda take bai yi ba. Me hakan ke nufi? Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Tana gani suka tada mota suka wuce. Bilal kuwa gabansa ne ya shiga faɗuwa yana hangen Jidda tsaye bata shiga mota ba, kuma sun yi tafiyar su sun bar ta a nan. Gumi ne yake karyo masa. Dabara ce ta zo masa, da sauri ya ciro wayarsa, ya yi wa wani ɗan tasi message akan ya zo waje kaza ya ɗauke ta, ga hadari. Suka wuce. Mamakin Abdallah ne ya kashe Bilal. Da ƙyar yake driving, wani irin mugun hali ne wannan. Abdallah ya kama hanya ya mance da matarsa. Yana lura da cewar tun da ya zo bai bi ko ta kanta ba. Hakan ya tabbatar masa da makircin Ramla dama ta haɗa. Idan haka ne kuwa zai je har gida ya same ta ya mata tambayoyi. Tsayuwar taksi gaban Jidda ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Tunanin yadda za ta bar filin jirgin nan take dama. Tana shiga ta masa kwatancen gidan iyayenta. Jikinta sai rawa yake yi. Abdallah idonsa ya rufe ya mance da ita ta sani sarai. Umma na sane da ita, tsabar ƙiyayya ce. Ramla kuwa ƙin fitowa ta yi daga mota ko da suka iso, duk yadda Umma ta yi ta fito ƙi ta yi. Maimakon ki shigo ki ci abinci. Girgiza kai Ramla ta yi haɗe da sunkuyar da kai tana wasa da gyalenta. Shu'aibu, to ka kai ta gida tunda na san Abdallah dai ba zai kai ta ba. Ga abban su ya dawo, ki gaida ummanki. Gyaɗa mata kai ta yi, umman ta yi cikin gida. Afi kuwa tana riƙe da hannun abban ta waiga gefe da gefe, da sauri ta dafa ƙirji. Abba, ina Anti Jidda? Ina ta yi, ko tare kuka taho?
A'a, ai motar mu ni da Abdallah ne kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan an baro Anty Jidda can, mun shiga uku. Umma da ke bayansu ta karɓa zancen, dalla uwar iyayi kin shigo wa motar ta yi ai. Ni wannan yarinyar ban san mene mata ba take min wannan ƙiyayyar. Kamar ba ɗana take aure ba. Wani abu ne ya tokare wa Abdallah maƙogwaro ya tsaya, shi bai shiga ba shi bai wuce ba. Wato Jidda wawancin da ta yi kenan. Yanzu ina ta tsaya? Ko ta bi su Bilal ne? Anya kuwa? Abdallah, sai ka koma airport ka ɗauko Jidda, don alamu sun nuna an baro ta a can. Cewar Abba ya gaba hannunsa riƙe dafe da na Afi, wadda jikinta ya yi sanyi tausayin Jidda ya kama ta. Motarsa ya koma ya ja a guje ya bar gidan, zuciyarsa na tafarfasa. Ga kiraye-kirayen sallar magariba ana yi, ta ina zai fara neman Jidda? Mai yasa Jidda ke waɗannan halayen mai kama da na dabbobi? Sam Jidda ba ta da hankali, ba ta san me ke mata ciwo ba. Wani irin ƙauyanci ne wannan? Ana shiga mota ita ta ƙi shiga, to ta gidan uban wa za ta dawo? Kishi ne na ganinsa da ƙawarta ya sa ta ƙi shiga motar. Ya san halin kayansa, amma don mai yasa take wannan halin mai kama da na jahilai? Ko an ce mata an halicce sa don ita kaɗai ne? Ya ja tsaki. Gudu kawai yake yi a mota kamar zai tashi sama. Wayar sai ya lalubi lambar Bilal, duk kiran da yake yi wa Bilal ya ƙi picking. Yana kallon wayar gefensa tana yankewa, baƙin ciki ya sa tun isowarsu gida ko magana ya ƙi yi. Zuhra da ke ƙoƙarin zuba wa dadinsa abinci ta saci kallon inda wayar ke ringing, ta saci kallonsa. Fuskarsa babu annuri babu walwala. Haka nan ta daure, Ya na ga ana kiran ka ba ka picking, lafiya? Girgiza kai yayi ya ɗau wayar ya kashe gaba ɗaya. Mamaki ne ya cika Abdallah ganin Bilal ya kashe wayar. Me hakan ke nufi? Sai yanzu ya tuna da an ce ba shi da lafiya ya sa ko fitowa bai yi ba a mota. Dafa kai Abdallah ya yi, na san ma ba ta gidansu, ya furta a fili. Kafin ya isa airport ruwa kawai ke sauka na sama kamar da bakin ƙwarya. Ga shi gari ya yi duhu. Tsoro da fargaba suka kama Abdallah. Nan da nan ya ji jikinsa ya yi sanyi. Allah sarki Jidda. Ke ce kike sa nake fushi da ke, sam ba na son halayenki. Halayenki su ke sa in ƙara jin son auren ƙawarki ko don ya zame miki darasi. Kamar zautacce haka yake magana. Kuka sosai Jidda ke yi a falo tana durƙushe jikin mahaifiyarta. Umma, don Allah ku raba aurena da Abdallah, saboda baya so na, Abdallah ya tsane ni. Yayanta ne ya yi shiru yana sauraron ta, zuciyarsa sai tafarfasa yake yi. Wato wulaƙanta Jidda yake yi kenan. Babu mamaki a lamarin Abdallah tunda dama tangaryar ɗan wulaƙanci ne shi ɗin. Ga shi ya nuna tunda ya soma wulaƙanta ƙanwarsa. Ai ko zai gamu da su, don ko ya zo Jidda ba za ta bi shi ba. Ki yi shiru Yaya Jidda, don Allah ki daina kuka kin ji? Murya na rawa Abida ke mata magana, duk ji suke kamar su yi kuka. Sai lokacin mahaifiyarsu ta nisa. Shi kenan yanzu bari mu gani zai zo nan neman ta, tunda yasar da ita ya yi a airport ɗin. Idan ya zo neman ta sai a sasanta ta koma. Ba za ta koma ba Umma, ba za ta koma gidan wannan ɗan iskan yanzu ba sai ta huta. Umma haba, dubi yarinyar nan, ji fuskarta. Uwarsa ba ta son ta, shi ma yana mata wulaƙanci, kashe ta za su yi? In dai ni ne yayanta kuma mazaunin ubanta ba za ta koma ba. Lamo Jidda ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Mamaki da al'ajabi har yanzu yana zuciyarta. Ramla ce suka taho tare da mijinta wajen taryar surukinta. Me hakan ke nufi? Wani irin kusanci ne da har Abdallah zai ɗauko Ramla zuwa filin jirgi? Rintsa ido ta yi, hawaye na sauka a fuskarta. Ko shi ya sa Abdallah ya yi mata waɗannan maganganun jiya? Mai ya sa Ramla ke neman kusantar mijinta bayan aminiyarta ce? Tambayar kanta take yi. Kanta sarawa yake kamar zai rabe biyu. Rashin ganin Jidda ba ƙaramin tada wa Abdallah hankali ya yi ba. Ina zai nufa neman ta? Wayarsa da ke gefe ta yi ƙara. Dubawa ya yi, Ramla ce ke kiransa. Kallon wayar yake yi, sunanta na yawo amma ya kasa ɗauka, saboda ɗacin da miyan bakinsa ya yi. Wani irin takaici ne ya lulluɓe sa. Tunda bai ganta ba a wajen ya san wani waje ta yi. To ina ta yi? Ko dai gida ta wuce? Ajiyar zuciya ya sauke, ya san gida ta wuce kawai. Can gidansu inda suke zaune, amma ai sai ta faɗa masa. Ramla ta ƙara kira, sai a lokacin ya danna receive ya kara a kunne. Hello? Hello Sir Abdallah, ya gajiyar ku, ya su Abba? Lafiya lau, ya kika je gida? Na gode fa. Lumshe ido ta yi, yi wa kai ne.
Kana ina haka ga ruwa ana yi na ji kamar kana driving. Eh, bari za mu yi waya, ya datse wayar bai jira cewarta ba. Bilal kuwa zaune yake falon amma kurwarsa na can wani waje. Tunani ne suka cunkushe masa ƙwaƙwalwa, yana so ya ji halin da Jidda ke ciki. Sannan yana da ɗimbin tambayoyin da komi dare zai nemi Ramla da su. Abida ce ta turo ƙofar da sallama, Afi na biye da ita, ita ma sallamar ta a sanyaye ta shigo. Idanuwanta suka sauka a kan fuskar Jidda, suka yi ƙuri suna kallon juna. Da ƙyar Afi ke ɗaga ƙafa ta ƙaraso gefen Jidda ta zauna, jiki babu ƙwari. Murya na rawa ta ce, "Anty Jidda, ina kwana?" Anty Jidda ko kasa magana ta yi ta fashe da kuka ta faɗa jikin Jidda ta rungume ta. Tana bubbuga bayanta idonta cike da hawaye. "It's okay Afi, ya isa ki yi shiru. Ba ga ni kin same ni da lafiya ba. Na san kukan me kike yi ko? Yayanku ba ya so na yanzu Afi, rabuwa da shi shi ne ya fi alheri." Tana maganar hawaye na zuba a idonta. Tana rungume da Afi. Kasa jurewa Asma ta yi ta miƙe ta fice a ɗakin. Ɗagowa Afi ta yi, "Anty Jidda, kina nufin za ki rabu da Ya Abdallah? Kina nufin aurenku zai ƙare ta dalilin hakan? Anty Jidda, ki yi haƙuri, Abbanmu yana son ki, har fushi ya yi da Ya Abdallah a kanki." Shiru Jidda ta yi, hawaye bai daina zuba a idanuwanta ba. Zafin abin da Abdallah ya yi mata ya ƙara taso mata. Ta yaya mijinta zai je waje da wata? Kuma don ta nuna kishi ya zama matsala? Afi, ki yi haƙuri. Za mu ci gaba da zumunci, amma ba na jin za mu ci gaba da zama da yayanki cikin wannan yanayin da yake gab da jefa ni cikin halaka. Ina son mijina amma Abdallah ba ya so na. Ya fifita aikinsa a kaina, ba ni da wata kima. Afi, ke yarinya ce, amma Abdallah ba ya sauke haƙƙin aurena a kansa. Kasa ci gaba da magana Jidda ta yi. Kuka ya ci ƙarfinta. Sosai Afi ta ƙanƙame ta tana kuka. "Don Allah kada ki rabu da Ya Abdallah, don Allah Anty Jidda. Ba zai taɓa samun mace kamar ki ba, ki yi haƙuri ki koma kin ji. Ni zan dawo zama da ke Anty Jidda." Haɗa hannuwa ta yi tana roƙon Jidda tana kuka. Sosai Afi ta ba wa Jidda tausayi amma ba ta da option akan abin da iyayenta suka yanke. Matuƙar iyayenta sun zaɓi kashe aure, duk yadda take son Abdallah za ta haƙura da shi, ta auri masoyinta Bilal, wanda ta san yadda yake son ta, ta san yadda ya damu da ita. Ba shi da burin da ya wuce faranta mata rai. Babban abin da ya ƙara masa martaba a idonta shi ne yadda ya yanke alaƙar haɗa jiki da ita, duk da irin muguwar sha'awarsa da ke ciki duk lokacin da za su kaɗaice. Wani abu ke fusgarta tamkar shocking, daurewa kawai take yi. Ƙara riƙe Afi Jidda ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Sallamar Ashma ta sa Abida sauke numfashi. "Aisha, ya dai?" "Ya Jidda, ki zo falo in ji Abba, ga Ya Abdallah ya zo." Gaban Jidda ya yanke ya faɗi, da sauri ta kalli Afi. "Dama tare kuke ko? Shi ne ya turo ki ki zo ki nemi yarda ta kika ɓoye min ko?" Girgiza kai Afi ta yi, "Ko kaɗan Anty Jidda. Ƙarya ne za ni lesson na taho nan, ba a san ma nan na zo ba. Don haka har ya tafi ma ba zai san ina gidan nan ba. Kada ki faɗa masa." Jikin Jidda ya ƙara yin sanyi, son yarinyar ya ƙara shigarta. Da ƙyar ta ja jiki ta sauko. Toilet ta shiga ta wanko fuskarta ta fito ta goge fuskarta da towel. Sannan ta zura hijabi ta fice. Tana kicin tana kwashe abincin rana ƙanwarta ta biyo ta da waya. "Ya Ramla, ana kiran ki tun ɗazu." Wanke hannu ta yi sannan ta goge da kitchen napkin ta karɓi wayar. Tana ƙoƙarin duba missed call kiran ya sake shigowa. Bilal ne. Ta yi murmushi ta ɗan jima sannan ta ɗauki wayar. "Barka da rana mai sarauta Yaya Bilal. Da me ka zo yanzu?" Murmushin ƙeta Bilal ya yi, "Ina ƙofar gidanku." Farar da ido, "Okay, 10 minutes please." Bata jira cewarsa ba ta datse wayar. Ƙarasa kwashe abincinta ta yi ta gyara wajen sannan ta fito falo ta wuce ɗakinta. Gyalenta da ke kan gado ta ɗauka ta fito. "Umma, ina zuwa, na yi baƙo a waje." "A dawo lafiya." Kishingiɗe yake a jikin seat ɗin motarsa yana fuskantar ƙofar gidansu. Motarsa ta ɗauki sanyin AC yana lumshe ido. Yana buɗewa ya hangi fitowarta. Tsaye ta yi tana kallon sabuwar dalleliyar motar da ke ƙofar gidansu, sai da gabanta ya faɗi. Duk da jikinta ya ba ta Bilal ne a ciki, amma fa motar ta haɗu, don daga gani ta ja miliyoyin kuɗi. Taku take ɗai-ɗai yana ƙare mata kallo har ta iso. Mamaki ne ya kashe Ramla ganin an buɗe mata motar, sai ba ta shiga ba ta leƙa. Idonsa da nata suka haɗu. "Ya kika tsaya daga waje? Haba jarumar mata, ki shigo mana." Haka kawai muryarsa da furucinsa ya haifar mata da faɗuwar gaba.
Amma da yake jarumar ce kamar yadda ya ce, murmushi ta sauke mai ƙayatarwa ta gyara ta shiga motar ta rufe. Gyara zama Bilal ya yi ya zura mata ido, ko ƙiftawa ba ya yi. Kallon da yake mata ya sa ta sha jinin jikinta. Ga wani kwarjini da ya yi mata. Sai dai a ƙwayar idonsa tana hango tsantsar mugunta kwance ciki. Yau ya rikiɗe mata zuwa wani kamanni da bata san shi da shi ba.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar da kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast, wato mai gida welcome, wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nombar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nombar 081 42 80 0199.